Kafin ka ce ana so a kawo tashin hankali tsakanin gwamnati da talakawa, ai sai ka zo da basi. Me aka ce na musamman, wani abu aka ce da kaga ka ba da kana ganin fahimtanka ta da zaune tsaye tsakanin gwamnati da talakawa? Ai dole akwai maganan da za a yi, ko kuma akwai sukan gwamnatin da aka yi wanda ka gwamnati bata gamsu ba. In ba haka ne, gwamnati ba za ta kira mu ba ce wannan maganan da kuka yi ba mu yadda ba, mu kuma mu janye mu ba da haƙuri.
Ko a ganin ku me yasa gwamnan na jihar Neja ya ba da wannan umarni na a rufe gidan rediyon misali?
To shi ya san abin da inda abin shi ya san dalilin da ya sa, shi ya sani. Don bai kira mu ba, bai mana ba mu wani bayani ga laifukan da muka yi ba. Shi ya san abin da ke tattare da shi, shi ya sani.
Ita sanarwar gwamnatin tana cewa ne misali kamar ayyukan ku na yau da kullum ba wai sau ɗaya ba sau biyu ba kuna yin abubuwan da suke ƙoƙarin hasala jama'a a kanta. Kuna ƙoƙarin wato jin bahasin gwamnati ko dai ɓangare ɗaya kuke ɗauka a labaran ku?
A'a, ai ma muna da wanda muka tura gidan gwamnati suka koro ta.
Wakiliyar ku?
Da dai ma ehe, wakiliyar ma aka koro ta. Abin da muke cewa, ai ko lokacin da aka yi campaign a wannan gwamnati ta shigo, ai mu mun taya su campaign. Da rediyo mu aka yi campaign. Sunana Muhammadu Shu'aibu Badegi, mallakin gidan rediyon Badeggi da ke nan garin Minna a jihar Niger, Najeriya.
To a Alhaji Shu'aibu, menene ya faru ne tsakaninku da gwamnatin jihar Niger aka ce an rufe gidan rediyon ku na Badeggi FM a nan Minna?
Na farko dai ban ga laifin da na yi cikakke a bayyane da za a ce yau a zo a rufe gidan rediyo ba. Domin me? Akwai ka'idoji na rufe gidan rediyo ko kuma ka'idoji na tada na kawo koke, saboda akwai hukuma na tarayya wanda ake kira Nigeria Broadcasting Commission. Hukuma ce wanda take kula da harkokin rediyo a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. To idan gidan rediyo ta yi laifi ko kuma sun faɗi wani abu da ba daidai ba, wannan hukuma ake kaiwa kara da kuma dalilan da karan zai ƙunshi abubuwan da aka ce wannan rediyo ta yi wanda ba su yarda da shi kuma ko ba su gamshe su ba. Su kuma wannan hukuma sai ta kira mai rediyo ko ta kira ma'aikatan rediyo a nuna musu ga laifinku, sa'annan kuma wannan hukuma sai ta bincika.
Me ake ciki yanzu a halin yanzu?
To a halin yanzu dai rediyo na aiki. Kuma ko da yake hukuman tsara birni da gidaje sun zo sun sa mana alama a cikin inda gidan rediyo yake cewa suna bin ba'asin takardu da aka bamu yadda a kafa gidan rediyo. Kuma mu muna haya ne a cikin gidan NTA, Nigerian Television Authority, da ke kan tsauni a nan Minna.
Eh, wato inda kuke ba wai gida ba ne ba na mutane, kamar fili ne da ma dai na gwamnati tunda da ka ce na NTA ne.
NTA ne na federal gwamnatin tarayya.
Kamar ita sanarwar gwamnatin jihar Niger tana cewa tana zargin ku Badeggi FM da wato ƙoƙarin hasala husuma tsakaninta da jama'a, haka kuna ƙoƙarin ku nuna talakawa cewa ku haɗa ta da talakawa dai a taƙaice.
To, ka san irin wannan ko irin wannan laifin ba ƙaramin laifi ba ne wanda za a ce maka kana so ka tada zaune tsaye. To amma kuma kafin ka ce ana so a kawo tashin hankali tsakanin gwamnati da talakawa, ai sai ka zo da basi. Me aka ce na musamman, wani abu aka ce da kaga ka ba da kana ganin fahimtanka ta da zaune tsaye tsakanin gwamnati da talakawa? Ai dole akwai maganan da za a yi, ko kuma akwai sukan gwamnatin da aka yi wanda ka gwamnati bata gamsu ba. In ba haka ne, gwamnati ba za ta kira mu ba ce wannan maganan da kuka yi ba mu yadda ba, mu kuma mu janye mu ba da haƙuri.
Ita sanarwar gwamnatin tana cewa ne misali kamar ayyukan ku na yau da kullum ba wai sau ɗaya ba sau biyu ba kuna yin abubuwan da suke ƙoƙarin hasala jama'a a kanta. Kuna ƙoƙarin wato jin bahasin gwamnati ko dai ɓangare ɗaya kuke ɗauka a labaran ku?
A'a, ai ma muna da wanda muka tura gidan gwamnati suka koro ta.
Wakiliyar ku?
Da dai ma ehe, wakiliyar ma aka koro ta. Abin da muke cewa, ai ko lokacin da aka yi campaign a wannan gwamnati ta shigo, ai mu mun taya su campaign. Da rediyo mu aka yi campaign. Amma kuma abin da nake son kai ka, in akwai abin da muka yi ba a kiran hankali, ba a jan hankalin mu cewa wannan abin da kuka yi ba daidai ba.
To ko a ganin ku me yasa gwamnan na jihar Neja ya ba da wannan umarni na a rufe gidan rediyon misali?
To shi ya san abin da inda abin shi ya san dalilin da ya sa shi ya sani. Don bai kira mu ba, bai mana ba mu wani bayani ga laifukan da muka yi ba. Shi ya san abin da ke tattare da shi, shi ya sani. Kuma yana gani kamar yana da iko da zai yi yanda yake buƙata ya yi, amma an nuna mishi doka yanzu don ministan labarai na Najeriya ya ce shi yake da hurumi na ya ba da license ko ya cire license ko kuma ya hukunta rediyo, ba gwamnatin Niger ba, ba kuma gwamnan Niger ba.
Amma ku misali a cikin gida kun gabatar da wato bincike yadda kuke gabatar da shirye-shiryenku, kun tabbatar da cewa babu wata doka ko wani ɗan cin fuska da ake wa gwamnati misali a kafa yaɗa labaran taku?
Ai dole sai an nuna mana inda muka yi laifi kafin mu ce mun kafa wani hukuma mu bincika. Sai an nuna mana inda muka yi kuskure. Ba za ka ce duk abubuwan da muke yi cikin muna yi a cikin kuskure ba. Dole a nuna mana ga abin da ka yi na kuskure. Maganganun da muka yi da ba daidai ba dole a fito a gaya mana kayi wannan maganan ba daidai ba. In muka tabbatar ba daidai ba sai mu ba da haƙuri. Mu janye kuma maganan. A ƙasashen da suka ci gaba ai akwai bambancin ra'ayi. Demokradiyya kuma ai bambanci ne. Kuma bambancin ra'ayi a demokradiyya ba za mai da shi kuma tsokana ko kuma ba za mai da shi ta'adanci ba.
To yanzu ga sauran kamar a iya cewa kafofin yaɗa labarai daban-daban da ƙungiyoyin wato masu kafafen yaɗa labarai gaba ɗaya ma suna cewa saboda abin nan da aka yi ma gidan rediyon ka za su daina ɗaukar labaran gwamnatin jihar Neja. Kamar ku wanne mataki za ku ɗauka saboda wannan barazana da kuke fuskanta daga gwamnati?
To har yanzu dai muna tunani, sai mun ga yadda abu ya kaya. Sai mun ji sanarwar da za su fito da shi daga nan hukumar NBC. Za mu saurara ko magana ma da nake yi da kai dai muna yi ne amma ba mu so mu yi magana ba. Muna nan za mu saurara mu ga abubuwan da zai fito daga Abuja. Muna sauraron Abuja ne.
To amma misali kamar wannan abin da ya faru zai sauya muku gwiwa wurin misali bayyana ra'ayin da ya saba da na hukuma, ko dai za ku ci gaba da aikin ku bisa yadda doka ta tsara?
Mu dai za mu bi doka kuma ba za mu kalubalanci gwamnatin Niger ba. Mu 'yan gari ne, mu 'yan gida ne, kuma ba abin da ya haɗa mu da gwamna. Muna ba shi girman shi, kuma muna goyon bayan shi. Ba kalubalantarsa muke ba, amma waɗansu abubuwan da kan taso muna jan hankalin shi ya duba a gyara. Don jama'a ake mulka, saboda haka kasan dole a samu bambancin ra'ayi.
Menene saƙonka ga ma'aikatanka da masu sauraron gidan rediyon Badeggi da ma dai mutanen jihar Neja?
Don mutanen jihar zai da kowa ya zauna cikin a zauna cikin kwanciyar hankali, a ci gaba da aiki yadda aka saba, kuma a yi haƙuri da juna, kuma komai da ke cikin rayuwa akwai tangarda. Bayan da za a ce kana zaune ba samu wani matsala da zai biyo ta harkokinka ba. Sai a yi haƙuri a natsu kuma a zauna da cikin hankalinmu, mu zauna mu natsu mu yi haƙuri mu ci gaba da aikinmu. Kuma muna godiya ga waɗanda dubban mutanen da suka nuna mana goyon baya da kuma hukumomin labarai na duniya da suka nuna mana goyon baya cikin wannan lokacin da muka shiga wani hukuma. Muna musu godiya kuma muna wa mutane godiya yadda suka nuna mana ƙauna da so. Mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci.
To Alhaji Shaibu Badeggi, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode, na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.